An kama wani saurayi da ya dafa wa wata budurwa wuƙa tare da yi mata fyaɗe a jihar Bauchi. 'Yan sanda sun cafke wani mutum mai suna Godiya Ishaku da ake zargi da dafawa yarinya 'yar shekara 18 wuƙa tare da yi mata fyaɗe a ƙaramar hukumar Dass ta jihar Bauchi. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Ahmed Muhammad Wakil, wanda ya bayyana hakan cikin wata sanarwa a ranar Litinin, ya ce an kama wanda ake zargi ne a ranar 3 ga watan Fabrairu bayan wani rahoto da wani Prince Yohana ya bayar. Bayan samun rahoton, an tura tawagar 'yan sanda zuwa wurin da abin ya faru, kuma an garzaya da wadda aka yi wa fyaɗen zuwa babban asibitin Tafawa Balewa don duba lafiyarta. Wakil ya ce daga baya an samu wadda ake zargin yayin da ake ci gaba da bincike. Ku danna subscribe domin samun labari da ɗumi su.